Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Sirrin Mijina, littafi na takwas. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na bakwai mun dakata ne a daidai inda ko da ya jiyo Nafisa kuka sosai take yi, sai da ya hau aikin rarrashi akan tausayin da takwararta ta bata. Wannan tausayin na Nafisa ya kara mata wani babban matsayi a idon Safwan. Allah sarki, wannan kenan. To kuma ɗaura don jin yadda za ta kaya. Dr. Hisham da ya zo domin ganin Nafisa yana ganin motar ogansa jikinsa ya yi sanyi. Shi fa dama so yake yana rarrashinta akan halin da take ciki. Tausayi kurum take bashi, yana so ya zama abokinta, amma me yasa yake jin takaicin ganinta da CMD? Ya tambaye kansa. In baka amsa ko kuma a'a, za ka nemo amsar da kanka? To in ma abin da nake zargi ne, gwamma ma ka cirewa kanka. Allah sarki, to kuma ɗaura. Bayan ta tsahirta kukanta, ta kalle shi cike da kasala ta ce, "Ya Safuwa, zan shiga ciki, ka yi haƙuri. Labarin marigayiya ya ɗagan hankali matuka wallahi." Riƙo hannunta ya yi. "Pretty, please, kar ki saka damuwa a ranki. Idan kika ce haka zaki, ya kike so ni da na santa na yi take ‘yar uwata? Kuma fa Allah, kukan nan da kika yi har zuciyata nake jin zafinsa, sai nake ji tamkar na zauna nima na yi ta kuka." Murmushi ta kakalo na ƙarfin hali, ta langwabe fuska, lokaci ɗaya ta zare hannunta a nashi. "To kuma ni yunwa nake ji, zan je na ci abinci." Yanda ta yi magana kurum ya ishe shi farin ciki. "Mu je goma goma na siya miki small chops, ki sha ice cream. A kusa da su ne nan Il Sudes Road, ba nisa." Murmushi ta yi. "Da ka bar ni, tuwo na sanya aka yi min da miyan kuka, kuma shi nake so don zai wadatar da ni." Sakar mata lallausan murmushi ya yi. "Ni fa bana son yanga yarinya, kuma Allah idan kika yi katon tumbi ba ruwana. Wani wai tuwo miyar kuka, sai ka ce a wani kauye." Murmushi ita ma ta yi, bata kara yin magana ba, ya ja suka tafi. Takaici ne ya sanya Hisham dukan sitiyerin motarsa da ƙarfi ya ce, "Jarababbe mai son matan tsiya, idan shi idan ganin mata, wallahi ba zan bari ya shige wa Nafisa ba, zai ruɗa ta da kuɗi, mugun banza. Ni kuwa na ce Allah sarki mai Hisham, ho ho ho, sai ka fama." Washe gari ko da ta je za ta bar wannan department ɗin zuwa wani unit daban na yara. Wannan ne ya sanya ta ji sauƙi da daɗi a ranta. Ko ba komai ta sani cewar za ta rage jin abin da take ji game da Hisham, saboda ta rabu da shi kenan. Kuma insha Allahu ba za ta ɗauki ɓangaren matan ba idan ta kammala bautar ƙasar da za su fara nan da watanni 2. Sun gama cike mobilization form ɗin shi tuni. Bayan kwana 2, yau ya kasance hutu ne ga Nafisa. Ba ta zuwa gurin aiki, tana zaune a falo ita da Shirim, tana duba masa assignment ɗinsa da aka bashi daga school. Zura ta shigo gidan kanta tsaye har cikin falo da fara'a. Nafisa ta tarbe ta, ita ɗin ma kadaran kadahan ba laifi, bata wani nuna damuwarta ba. Bayan 'yan gaishe gaishe da ya kwana biyu, Zura ta ture ɗan kwalin kanta ya zo har goshi ta ce, "Dama Daddy ne aka ce nan da sati 2 zai dawo, shine na zo in miki gargaɗi da kar ki kuskura ki ce za ki shiga tsakanin uwata da ubana, saboda ni nan da kika gani ba zan saurara miki ba. Idan hakan ta faru, idan ya zo za mu sanar masa ke ce kika zaɓi dawowa nan gidan dan kanki, kika kuma kwashi Shirim kika ce kin isar wa kanki. Ke ma kuma haka zaki ce masa idan ya zo ɗin, saboda gudun shigarki matsala da mu baki ɗaya. Na rantse miki da Allah, idan ya dawo kuma kika ce Mommy ce ta kore ki, ke da mu ne wulakantacciya." Mamakin Zura fiye ke yi, lokaci ɗaya hawaye ya soma zarya a idanta. Murya na rawa ta ce, "Zura, Nafisar ki ce fa, ni kike wa haka Zura? Kin manta ni? Me na miki? Waye yake son shiga tsakanina da ke, yar uwata? Ke da Mommy kun sauya min.
Ban muku komai ba, don Allah Zura, ki gane gaskiya ki dawo hanya, wallahi ni mai ƙaunar ki ce har abada. Tsaki ta ja ta wurga mata harara. Da kika gama so ki cinye min mijina, da kike son ki auren min miji, munafuka da kika rasa wanda kike sha'awa sai mijina. Wallahi da kunne na na jiyo ki kina addu'a Allah ya cire miki sha'awarsa, banza muguwa butulu. Wallahi ke da mijina har abada, gwara gawarki da in ganki a ɗakin mijina. Kuma ke ɗin nan ba tawa bace, kar ki kara ambatan min zamanki wata tawa, jahila kawai, bata san halacci ba, dangin mayu. Shi yasa zuri'ar kuke gudun ku. Kasa cewa da ita komai fiye ta yi, sai sharar ƙwalla da take yi. A haka har ta gama ta fice, fiye ba ta yi mata magana ba. Allah sarki, wannan kenan. Bayan sati 2, shaƙuwa mai tsanani ta shige tsakanin Fiye da Safwan, har ta gai ga ta yi sakewar da suke wasa da shi, suna dariya kamar cousin abokan wasa. Yau ma kamar kullum waya suke yi, tana a kwance aka shigo cewar Daddy yana kiranta a can gidan na Zura, alamun ya duro kenan. Sallama ta masa ta je gidan. A zaune ta tarar da kowa. Daddy bayan sun gaisa ya ce, "Nafisa, ki sani da ke da duk wanda ke zaune a nan, na san halin kowa. Ina so ki dubi girman Allah, kar ki min karya, ki sanar min me ya faru kika bar gidan nan." Ɗagowa ta yi ta kalli Momi, sannan ta mayar da kanta kasa. Ba ta yi magana ba. Ya kara cewa, "Allah na ce miki Nafisa, kar ki ji tsoron kowa sai shi kawai. Babu mai ikon cutar miki rayuwa sai da yardar shi, kuma shi ba azzalumin sarki ba ne." Gyaran zamanta ta yi, ta kwashi komai game da yadda abin ya faru, ta gaya mai har zancen tana sha'awar mijin Nazura da komai. Jinjina kansa yayi yana mai mamakin hauka irin ta mata. Sai can ya ce, "Lalle Hajiya, kin bani mamaki. Na zata kin sauya halayyarki tuni, ai ban zata haka kike ba har yanzu. Babu wanda zan wa faɗa a cikinku, amma lallai ni na ba ku hukunci daidai da laifinku. Ku tashi ku bani wuri, ban da ke Nafisa." Sum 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 har Momi suka yi waje. Ya kalli Nafisa ya ce, "Nafi, kin yarda ni mahaifinki ne? Zan iya yanke kowane irin hukunci a kanki kuma ki yi biyayya?" Ɗaga masa kai ta yi alamar haka ne. Ya ci gaba. "To, duk da na sanar cewa bazawara ita ke da hurumin zaɓar wa kanta miji na aure, amma duk da haka, duba da yanayin da kike ciki, ina ganin cewar zan iya zaɓar miki wanda ya dace da rayuwarki. Saboda haka na baki umarnin auren mijin Zura, Hisham. Kuma babu fashi, ba zan yi magana biyu ba. Ni ne da kaina zan je in masa magana, na kuma san ba zai ki ba." Kirjinta ne ya doka lokaci ɗaya, ta ji zufa yana tsatsafo mata. Haka murya na rawa ta furta, "Daddy, dan Allah ka haƙuri, ka zaɓar min koma waye, amma banda mijin Zura, dan Allah." Ɗaga mata hannu yayi sannan ya ce, "Nafisa, ba zan sauya hukunci na ba, ko za ki kwana a nan. Ki tafi kawai, kin ji ba?" Jiki ba ƙwari ta miƙe ta fice, hankalinta duk a tashe. Ko da ya kira Hisham ya mai maganar, kasa yi masa musu yayi. Yana so ya furta kalmar no, amma bakinsa kawai ke son furta kalmar saboda zuciyarsa ta ki aminta da hakan. Yayin da abubuwan da ke kai tsakon bakin ciki ko akasin hakan suka kasa kai masa bakin ciki sai farin cikin wannan maganar. Bai ma son ya furta kalmar amincewa da hakan ba tare da yin godiya mai yawa ba. Inda Daddy ya tsaida ranar biki wani watan nan da sati 3. Allah sarki, zirga-zirga Fiye ke yi a cikin ɗaki, tana ta tunanin yadda za ta guje wannan auren. Ta sani Sudes ba zai goya mata baya ba. Kuma ita har ga Allah ba ta shirya wa kanta rayuwar tashin hankali ba. Babu tsarin auren Hisham a rayuwarta, saboda ita da kanta ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Za ta taro mace ne na gaban gaba makuwa. Wayar ya Safwan ta kira, ba ta same sa ba. Ta yi mamaki sosai. Jiki a mace dai ta ɗaga waya ta kira ya Sudes. Bayan sun gaisa ta ce, "Ya Sudes, dama cewa na yi zan kira ka Ka wa Daddy magana don Allah ka taimaka min. Wallahi ba zan iya auren mijin Zura ba. Ko yanzu ka ga yanda abubuwa suka kasance sannan zai zo da wannan maganar. Tsaki ya ja mata. Dama ina abin da kike so kenan fiye. Ai Daddy ya mun waya ya sanar da ni. Me yasa shi can baki ce masa ba za ki iya ba? Me yasa shi can baki ce masa ba za ki iya ba? Sai ni kin ga Nafisa can ta rage miki, ni babu ruwana. Iyaka na miki addu'a na kuma taimaka miki da kuɗaɗen shagali, dan ni ba zan iya yi wa Daddy gaddama ba. Allah ya sani. Kuka ta saka masa. Haba ya Sudes na. Na tabbatar da Umma tana da rai ko babanmu da ba za ka min haka ba. A tunanina ni ɗin nan ba zan taɓa maraici ba tunda ina da kai. Ko ba komai babban wa uba ne ai. Me na maka wai? Ina cikin damuwa. Wa nake da shi a duk duniyan nan da ya wuce min kai? Komai na yi laifi ne a wurinka? Yaushe na ce da kai ina son Hisham? Jikin a sanye ya ce cikin sigar rarrashi. Nafisa, ki haƙuri, wallahi ba wai rashin so nake nuna miki ba. Yanayin sanyin halinki ne ya mun yawa. Ke kenan ki ta zuba na mujiya ana miki yanda aka ga dama. Yanzu da baki saki baki kin yi ta surutu ba, za a ce za a miki auren da ba kya so. Kuma ni takaici na Nafisa. Kuma ni takaici na Nafisa da ke ba za ki taɓa kira na mu gaisa ba ko ki ji ya nake ba, amma sai matsala ya taso abu ma ya caɓe sannan ki neme ni. Ita ɗin ma jikinta ya yi sanyi, ba za ta iya cewa ga ranar da ta kira sa yayanta don su gaisa ba sai idan da matsala. Gara shi ma yakan kira ta lokaci zuwa lokaci ko kuwa ya yo aiken kuɗi da kayan abinci. Ya Sudais, don Allah ka yakuri, wallahi gani nake kamar zan dame ka, amma zan na kiranka. Kuma zancen shirin fa, yanzu yanzu suke hutun three time, da gaske zai koma Lagos ɗin? Zan yi tunani akan hakan. Zancen auren kuma ki nutsu ki je ki yi aurenki da mijin nata. Ai ba haramun ba ne, kurum dai ki yi ta addu'a. Ni ma zan taya ki. Nisawa ta yi kanta ce, ba komai ya Sudais, zan yi yanda ka ce. Na kuma gode sosai. Allah sarki, wannan kenan. Bayan sati 2 Shamsiya ba ta da lafiya sosai. Wannan ne ya yi sanadiyar ɗagowar hankalin Safwan har ya manta shab da zancen Nafisa. Ko da yake tana ran shi, kurum da yi lafiyar Shamsiya ya fiye masa komai a yanzu. Wannan ya sanya har aka yi sati 2 bai neme ta ba. Ita kuma ta kira shi kusan so ba adadi a lokuta mabambanta, amma baya ɗagawa. Daga baya kuma san bata ma shiga, call divert take samu. Dole ta hakura da kiran haka. Sanye take da lace cream color mai ɗigon blue a ciki. Ya matuƙar karɓarta, ya kuma tallafawa fatarta mai sheki wurin bayyanar da ainihin kyawun launin kalar bakin da ya fi kamanni da dark chocolate color da take da shi. Kallo ɗaya za ka wa fuskarta ka gano cewar kyawun da ta yi a iya fuskar ne, babu annurin a fuskarta ko kaɗan. Ta sani yau ce ranar ɗaurin aurenta da Hisham da take da tabbacin su Zura da Momi ba su sani ba. Da yanzu ta ci ubanta ta sani. Tana tsakiyar wannan tunani sai ganin Momi ta yi da Zura har ma da Aunty Angel sun faɗo cikin falo, fuskokinsu tab masifa. Tsagwaranta ma kuwa ta sosai ɗin ma kuwa.
Kan wani yunkuri saukar mari ta ji daga wurin Aunty Angel. Butulu jaka kuma butulu jahila kuma jaka. Haka kika dawo kika je kika asirce mana daɗinmu ya fi son ki da mu, ya aura miki mijin Zura ko? Wallahi zuwa muka yi mu tabbatar miki kin yi bankwana da farin ciki, kin kuma yi arba da mugun bakin ciki. Da nake tabbatar miki da babbar murya shine ajalinki, shegiyar yarinya mai bakar aniya. Dafe kuncinta ta yi ta kura mata ido, tana sauraron ihun nata mai kama da kururuwar shedan a cikin kunnuwanta. Jaka da bata san halacci ba, jarababbiya kuma tambaɗaɗɗiya mai muguwar aniya. Ki sani wallahi bani da yanda zan yi dan ban sani ba sai da aka ɗauro aurenki da Hisham ɗin ne
Da wallahi ba zan bari a ɗaura ba. Da na sani wallahi ko zan yi yawo tsirara, wallahi ba zan bari a ɗaura ba. Da na sani wallahi da na kashe aure na akan kurin in hana naki, kuma wallahi tashin hankali yanzu kike cikin shi. Banziyar yarinya kawai mai bakar aniya, diyar matsiyata. Kuka Nafisa ta saka ta dinga magiya akan su haƙuri, ba laifinta ba ne, amma tatas suka mata. Zura hadda binta da Allah ya isanta suka wuce. A ranar aka kai amarya gidan da ke cikin gidan Zura, wanda yake ƙarami sosai, matsayin boys quarter ma yake a gidan. Yayin da Zura a ranar ta daka barkono zuwa gidan Aunty Angel, saboda ko ta je gidanta Daddy ba zai bar gidansu, Daddy ba zai bar ta ta zauna ba sam. Hankalin Hisham ba ƙaramin tashi yayi ba ganin Zura ta ɗauka da zafi har haka. A cewar ta ma da shi aka haɗa baki aka cuce ta, da ya ce baya so Daddy ba zai mar dole ba. Bayan 'yan kawo amarya sun watse ma ya shiga gidan bai ga kayan sakawarta ba da na 'yar shi. Ya ji Nafisa ta ƙara ficewa a ransa, kwata-kwata baya son ko ganinta. Ya yi kiran wayarta har ya gaji bata ɗauka ba, daga ƙarshe ma ta kashe wayar tata duka. Da sallamar shi ya shiga gidan na Nafisa, ya tarar tana zaune saman gadonta, ba lullumi a saman kanta amma akwai a jikinta. Kallon shi ta yi, "Ina wuni?" Bai amsa gaisuwarta ba, sai ma zama da ya yi a ɗan nesa da ita ya ce,
"Zura ta tafi ta bar ni Nafisa, ya zan yi? San baki kyautawa rayuwata ba, baki ɗauki kaddarar da Allah ya ɗaura miki ba. Bai dace a ce ki dage lalle sai kin raba ni da Zura ba, bayan fa kin san cewar ita ce farin ciki na. Ba zan rayu ba idan ba Zura. Yanzu me kika kare da shi da kika raba mu da farin cikin mu?" Kallon shi ta yi sosai, zuwa wannan lokacin har zuciyarsa ta soma karaya, baya son ganin kukan mace. Bata ce masa komai ba, amma ta shige damuwa sosai. Gwara ranar aurenta da Muktar akan wannan kaddararren auren. Sai yanzu ta kula sam bata san ba ta san Hisham sai zallar sha'awarsa. Ba ta burin komai ko a da sai jin yadda za su yi wasannin aure, amma yau ta ji ko ɗaya ko ɗaya ma ba ta buƙatar hakan daga gurinsa. Ta yaya darensu na farko zai mata irin maganganu har haka? Miƙewa ta yi ta shige toilet, ta rufo ƙofar, ta dinga zabgar kuka iya ƙarfinta har ta yi nasarar karyar masa da zuciya. Ya hau aikin rarrashi da ban baki. Dama Hisham ya iya tarairayar mace, ya san kan bi da mace. Bai gushe ba sai da ya samu nasarar ta amince ta fito daga ban ɗakin, amma ta sha kuka. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren Zura kuwa, Anti Angel ce kawai ke mata faɗa akan ta koma ta riƙe mijinta, ko kuma ta je tun da yanzu san ko kuma ta je yanda yake son ta nan, ta ce ya zaɓa ko Nafisa ko ita, tunda yake yana son ta. Su je da sassafe su yi wa tufkar hanci, su soma kwashe kayan gidan. Idan ya ga haka dole ya mata saki har uku idan sun so. Da wannan shawarar ta kwanta bacci abinta cikin jin ta samu mafita. Hisham ya sani sam bai kyauta wa Nafisa ba, ya kula auren ma nashi da ta yi ita ma tilasta ta aka yi. Ya riƙe mata hannu bayan sun zauna kan gadon ya ce yana mai fuskantar ta, "Nafisa, don Allah idan kalmomina sun miki nauyi ki haƙuri. Wallahi ba da san raina ba ne, ɓacin rai ne da sharrin shaiɗan. San ba wai har zuciyata ba ne. Aure tsakanina da ke na san Allah ne ya kaddara, kuma ko da ba ma so, kin ga tunda yin Allah ne dole mu hakura. Mahaifiyata ta zaunar da ni ta nuna min idan na rufe miki asiri ni ma Allah zai rufa wa nawa. Ba ni da niyyar cutar da ke wallahi, kurum dai na damu ne da rashin Zura akan wannan abin." Kura masa idanu tai tana mai ci gaba da hawayenta, kan daga bisani ta ce, "Ba komai ya Hisham, na sani na shiga hakkinku, amma ka yi haƙuri. Maganar ce yin Allah ne, insha Allahu, insha Allah kuma zan kula sosai wurin tsayawa inda ga iyakacinmu. Fata na dai kar ka yi amfani da wannan damar ka sanya ni na zamto wacce ake wa ƙirgen ɗakuna." Janyo ta sosai ya yi jikinsa yayin da ta ji saukar wata ni'ima a jikinta da ta bata mamakin gaske sosai take cike da sha'awarsa. Ta kasa gane
Inda wannan zazzafar sha'awar tasa ke shirin kaita. Gashi daga alamar ba shi da niyyar taɓa kusantarta. Ba za ta bari yau ɗin ta wuce mata ba, ba ta amfanu da shi ba. Gwara ta yi amfani da wannan damar, ko zai so ta su zauna lafiya na har abada. Lafewa ta yi a jikinsa, wanda a take ta dirar masa da wata sha'awarta sosai, kuma har lokacin ba ta daina kuka ba. A hankali ya shiga bubbuga mata bayanta, sai kuma ya soma shashafa ta. Yau ne rana ta farko da Nafisa ta ji kalar wannan abin. Kasa controlling ɗin kanta ta yi zuwa shiga shashafa Hisham ita ma. Ya so ya yakice ta a jikinsa, amma sam ya kasa, saboda yanayin sha'awarta da shi ma yake ji a wannan lokacin. Baya tunanin akwai sanda sha'awa makamanciyar wannan ta fisge shi akan mace akan mace. Ba tare da waninsu ya ankare ba suka afka wa juna da shafar jikinsu har suna kissing na juna. Babu wanda yake cikin hayyacinsa, don haka babu wanda ya san yadda aka yi suka dawo tsirara. Dukkaninsu sun manta a duniyar da suke, sun shagala sosai ta jin daɗin su juna. Sun shagala sosai da jin daɗin juna, sun yi kwanciyar aure irin wacce dukkaninsu ba su taɓa samun irinta ba. Yau ce ranar farko da Nafisa ta san menene gamsuwa, ta kuma san ya ake yin shi. Yau ta ji yadda namiji ke wa mace a hankali cikin sambatu masu rikitarwa. Yau ce ranar farko da Allah ya sanya namiji ya bi ni'imarta, ya yi wa daɗin da take da shi sambatu, ya sanya mata albarka tub yana cikin jikin shi. Yau ne ranar farko da Allah ya sanya Nafisa ta san ita ɗin tana da bambanci da maza. Bayan komai ya lafa suka yi shiru dukkaninsu, sai yanzu Allah ya sanya ta ji tsananin kunyarsa ya lulluɓe ta. Kawar da kanta ta yi gefe ɗaya cikin kunya yayin da yake murmushi, ganin fitilar ɗakin ma ba su kashe ba. Menene ya shigo kanshi? Wani irin daɗi ne da ke jikin Nafisa? Wace irin mace ce wannan? Me yasa yake jin wani feeling na daban da ya kwanta da kwata-kwata bai ma taɓa sanin irinsa ba? Idan ta matso jikinsa, kasa ɗauke kanshi yayi, ya kara afka mata a wannan daren. Ya yi zagaye kusan huɗu akan Nafisa har ta gaji ta nuna gajiyawarta. Allah sarki, wannan kenan. Washe gari ba yabo ba fallasa suka gaisa suka Washe gari ba yabo ba fallasa suka gaisa, suka kuma ci abinci na karyawar nasu a tare. Ba hira suka yi ba, amma sam ba wai suna haɗe da fuska ba ne. Shi Hisham har mamakin tulin baiwar da ke jikin Nafisa yake yi, gata da tsananin jiki, amma fatar nan sai sulɓi da taushi ke cikinta. A cikin jikinta ma akwai wani zobe da ke riƙe shi wanda ke sanya yake jiyo wani super taste mara misaltuwa. Tunaninta yake sosai sanda su Zura da Momi suka shigo gidan, sai karar fitar da kaya yake jiyowa, wanda ya sanya ya fita da sauri, mamakin ganin ana ta faman washe kayan gidan da motoci manya. Cikin tashin hankali ya je ya riƙe Zura a bar sansa. "Haba Fatima, yaya da hankalinki zaki yi tunanin tafiya ki bar ni? Ni ne fa, ni ne Hisham ɗinki." Warce hannunta ta yi. "Hisham ɗina ko dai na Nafisa? Ai mun yi hannun riga ni da kai har abada. Ba zan taɓa zaman aure da kai ba. Kana tare da wancan." Ta nuna Nafisa da ke tsaye, ita ma ta fito tana mamakin ikon Allah. Haka dai aka shiga kacaniya har aka ciyo ƙarfin Hisham akan ya saki Nafisa. Amin, haka dai aka shiga kacaniya har aka ciyo ƙarfin Hisham akan sai ya saki Nafisa. Wasa-wasa fa aka miƙa mai biro da takarda akan idan bai saki Nafisa ba, Zura zai rubutawa, cikin su biyu ya zaɓi ɗaya. Hisham duk ya ruɗe, yana tsananin son Zura a yanda yake ji ma san ba zai iya rayuwa babu Zura ba. Kallon Nafisa ya yi cikin rauni. "Nafisa, dan Allah ki haƙuri, kar ki ga kamar na cuce ki. Wallahi ba zan iya rayuwa ba idan ba Zura." Ruguwa ta yi ta rungume kafafun Hisham ɗin. "Kar ka min haka ya Hisham, kar ka wulaƙanta rayuwata, kar ka taka rawar gani wurin ɓata min rayuwa, kar ka mayar da ni bazawara a karo na biyu." Cikin tsananin kuka take furta maganar ta karya masa zuciya. Haka Zura ta daddage tana ta faman zuba masifa akan bata saka shi dole ba, amma dole sai ya sake ta ita. Bayan da Ya iya da ƙaunar Zura. Dole ya saki Nafisa saki biyu wanda sun so ya yi ukun dan ya kafe ne. Haka dai ya yi musu alkawarin ba kome har abada. Allah sarki, wannan kenan. Ni ko na ce an yanka ta tashi. Kuma ɗaura dai kawai. Miƙewa fiye ta yi daga tsugunnan da take, ta kura masa ido na 'yan dakiku. Ta kasa gane inda ya dosa. Saki kuma har biyu washe garin tarayyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar farko da ta soma furtawa kan ta yi wani kukan kura ta yi kanshi tsaye. Hisham ya yi yana jin yadda take saukar masa bugu ta ko'ina cikin kunan rai iya karfinta, sai dai ya kasa aiwatar da komai. Ba ita ba, ko shi ya ji zafin sakin. Allah ne shaidarsa, ya rasa me ya zo kansa, ba zai iya hakurin rashin Zura ba. Cikin karaji ta ce, "Da kai sakin sai me, Hisham? Wace ribar ka kara da ita? Ta tozartar da ni ko kuma ta wulaƙanta igiyar aure? Ka yi cuta, kana ganin cewar Allah zai barka ne? A tunaninka za ka kara zaman nutsuwa da Zura bayan ka wulakantar da ni?" Ɗakin ƙirjinta ta yi ta ce, "Wallahi summa tallahi, ni nan da kake gani Hisham, sai na zame maka matar jaraba. Sai ka neme ni a lokacin da na maka nisa, sai ka yi kukan rashina, sai ka tabbatar wa kanka a cikin matan ma akwai bambanci, sai ka yi da na sani mara iyaka. Za ka fara da na sani tun daga farkon sani na da kai. Za ka yi da na sanin aurenmu. Abin da zai fi komai zamowa babban da na sani a gare ka shine tarawa da ni. Wallahi ka yi ka gama samun gamsuwar kowace, kuma ni ɗin nan ni da kai har abada. Ka sani Hisham, da ba don kar Allah ya tsine min ba, da na nemi cikon igiya ɗaya da ta rage tsakanina da kai, shi ma ka datse shi. Kuma ina so ka sani Allah ya isa tsakanina da kai." Ta juya zuwa inda Zura take. "Ke kuma na dawo gare ki. Wace tsiyar kika tsinana kike gani da kika sanya ya sake ni? Ganin kike kamar ba za ki mutu ba ne? Ko kuma gani kike kamar shi ma ba zai taɓa mutuwa ba a duniya za ku dawama? To idan mafarki kike ma ki farka, domin kuwa kamar yadda kaddara ta sanya kika kashe mijina Muktar, haka ke ma da shi kaddara ko da ta mutuwar salin alin ce sai ta riske ku yau ko gobe ko jibi ko wani satin ko wani watan ko wata shekarar ko wasu shekarun masu zuwa, ba dai za a wuce hakan ba wasu shekarun masu zuwa. Kuma kamar yadda kika ga Muktar ya mutu, aminin shi Hisham ya shure takalminsa, haka shi ma Hisham zai mutu wata rana ya bar takalmin da ya shure, yake ikirarin ba zai rayu ba idan ba su. Wani ya shure sarransa ya mora yanda ya so, ba kuma lallai a riƙe masa yanda ya riƙe ba. Watakil a daranta na farko a wurga mai takalminsa yanda ya wurgo na waninsa. Idan kuma ta Allah ta juye a kanki, sai ki ga kin mutu kin bar kafafun da ke shura ki a matsayin takalminsu masu laushin taki, masu daɗin hawa, mafi suyawa a gare su. Su shuri wasu takalmin, baki da ikon hanawa ko ki tsinka kamar yadda kika yi yanzu. Kina ji kina gani zai kuranta wasu takalmin. Kina ji kina gani zai yaɓa wasu takalmi. Kina ji kina gani zai ɗaga darajar wasu takalmi fiye da yadda ya ɗaga ki naki takalmin. Wallahi Zura, akan auren kwana ɗaya tak da nai da mijinki, zaki bambance tsakanin so, ƙauna da sha'awa. Zaki gano ta inda ni'imar mace ke janyo mata so haɗi da ƙauna ta har abada. Akan auren kwana ɗaya tak da na yi da mijinki, zaki gane nutsuwarsa ki zaki nemi nutsuwarsa ki rasa har ma da taki. Ki sani akan auren kwana ɗaya tak da na yi da mijinki, zaki ga jarabobi iri-iri. Wallahi Zura, bana miki fatan tsiya, kuma idan kina ganin kamar kin ci zarafina ne, to kin yi kuskure, domin.
Ke ma Allah ba zai barki ba, sai dai ki sani wallahi Zura, na ji zafin wannan sakin ko don mutane, na ji zafin rabuwar auren nan saboda ina son auren matuƙa. Ba na son mijinki ko kaɗan, kuma ban so aurensa ba, amma daga jiyan da na tare na ji ina son auren, amma alhamdulillah tunda daga sakin na ji auren ya fice min a kai. Hannayenta duka biyu ta sanya ta tura Zura baya, ta je ta ga za ta faɗi. Anti Angel ta tare ta, ta sake cewa cikin karaji, "Ki je ki da Hisham ku cinye juna. Mijina da kika kashe, Allah ya isa. Aurena da kika kashe, Allah ya isa. Ina roƙon Allah ya saukar muku da ayar wa'azi mai zafi da shiga zuciya, da shiga zuciya." Juyawa ta yi gun Anti Angel.
Allah sarki, wannan kenan. To ba zan faɗo muku me ta faɗa wa Anti Angel ɗin ba, sai kuma da littafi na gaba don jin wace yaɓa wace magana kuma za a yaɓa wa Anti Angel. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya.